Inda da tarbiyya, ko da baka san mutum ba, ka girmama shi, ka darata shi, dan ba baka san da wa kake zaune ba. Wata malamin je wajen wani mai shayi, za mu sha shayi. Sai wani dattijo yana zaune wajen, ni na ga yana da yan kuɗi, na ce baba a bashi shayi. Sai ya ce a'a, na gode. Na dai matsa mai, ya ce to a bashi Lipton kawai. Wallahi malam, muna zaune, ban ji an yi minti 30 sai ga manyan jifa-jifai sun zo har da jami'an tsaro.
Za a mi?
Wajen shi suka zo. Ina yin kura zan tashi, ya danne, ya ce zauna. Ya ce ka yi haƙuri yalla. Ya ce a'a, ai ban san shi waye ba ne. To kaddara rashin kunya na mai, me zai faru a wani lokacin?
Kai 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 kai.
Wallahi yana tashi ya ce duk wanda suka sha shayi a wajen zai biya, ni ma kuma ya ɗauko su 'yan kuɗin ya bani.
Ya ƙara maka.
Na riƙe nawa a karon kalla. To kaga misali a ce wai dan ka wulaƙanta mutum ka samu riba yanzu, baka san da wa kake zaune ba, ba san waye ba. Kuma tunda na ga na mutane na san dai wani ne shi. Ba halin kuma in tambaye shi, suna ganin muna zaune da shi abinci, ashe jiran sai yake dama su zo su ɗauke shi su tafi inda za su tafi.
A'a.
To kaga in dai mutum zai tsaya ya biyayya a rayuwa, ba za ka shiga wulakanci ba. Kuma mutane suna kallon ka daga nesa. Shi yasa har masana balaga suke cewa idan ka nuna mutum da yatsa haka, to ka kalli sauran yatsotsin ina suka kalla, ai kai suke kalla.
Na'am.
Suka ce to ka sani kai mutum da kake aibatawa, idan mutanen duniya kuma na kanka kai, in suka tashi aibata kan ba za ta yi maka kyau ba. To kaga inda mutum zai yi wannan tunanin, suka ga eh to kaga tunda kai mutum ɗaya zaka mu aibata, to bai kamata ba. To wanda suke kallon ka fa sun fi ka yawa. Wani jira yake dama a samu gaba sai ce ai gashi, in ma dan zamani ne har da hoto ko bidiyo zai ce ga hujja. To kaga saboda bibiyan da kai ma kake na rashin biyayya wa wasu, sai Allah ya haɗa mutum da wannan jarabawa.